Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewa fa duk da ana hutun wasannin ƙasashe amma akwai ƙananan bayanai da suke fitowa daga kowane sassa dangane da jerin ƙungiyoyi a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai kamar yadda muka saba jerin ƙungiyoyi guda shida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kafin kuma mu dangana gasar cin kofin La Liga, mu dubi bayanai daga Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin wannan tattaunawa, da ma gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, nan ma mu ga menene abin da yake faruwa duk da cewa a wannan mataki ana hutun wasannin ƙasashe ko shakka babu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kafin mu shiga wannan tattaunawa dole ne mu jaddada maka cewa idan har kana buƙatar data, ka sayi data a wannan mataki ko baka saya ba, in kana buƙatar saya nan gaba, kafin ka dangana shafin Kurra ka kalli faifan bidiyo da muka wallafa da jerin bayanai dangane da jerin ƙungiyoyinku, za ka iya danganawa shafinka na Play Store na Android ko kuma App Store na iOS ka sauke manhajar Africa Dream a daidai wannan lokaci. Wannan manhaja na Africa Dream a daidai wannan gabar ya kawo maka sauƙi dangane da jerin abubuwa da dama, musamman al'amarin da ya shafi maganar duba sakamakon jarabawan yaranka ko biyan kuɗin talabijin da zaka kalli wasanni ko kuma biyan kuɗin wuta na gidanka, har ma da sayan katin waya da kuma mafi muhimmanci daga cikin su sayan data. Shafin africadreams.com, zaka iya dangana shafinsa a africadreams.com.ng, wanda a wannan shafi zaka ga jerin bayanai da suka shafi maganar data da suke da shi ko shakka babu, har ma da maganar da ya shafi gabaki ɗaya sayan datan idan har ka sauke manhajar su a wayar ka ta hannu a shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS. Akwai data mai sauƙi a shafin sa na MTN wanda ya kai na naira 265, wato gig ɗaya. Akwai MB 500 naira 135, sai kuma manya-manya akwai gig 5, wato 5 gig a turanci, naira 1315, da kuma gig 10 naira 2630. Duka dai idan ka dangana shafin wato Africa Dreams ka sauke manhajarsa a Play Store na Android da kuma App Store na iOS, duka zaka ga waɗannan bayanai domin ganin cewa ka sayi datan su masu sauƙin kuɗi, ka zo ka kalli faifan bidiyo a shafin Kurra a daidai wannan lokaci. Akwai wato layin Airtel, shi ma akwai datan su mai sauƙi wanda akwai 100 MB, wato MB 100 kenan a turanci, wanda ya kai naira 35. Akwai MB 300 wanda naira 100 ne, akwai MB 500 naira 140. Akwai manya-manya kuma gig 5 naira 1450 da kuma gig 10 naira 2900. A layin Glo ma akwai layuka masu sauƙi ko shakka babu. Za ka iya sayan datan MB 500 a naira 120, gig 5 manya-manya kenan naira 1200, da kuma gig 10 a naira 2400, sai gig 3 naira 720. Duka dai a wannan shafi na Africa Dream a daidai wannan lokaci. Ka dangana shafin wayarka na wato Play Store na Android ko kuma App Store na iOS ka sauke manhajar su cikin kwanciyar hankali, za ka samu nasarar sayan waɗannan data cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba idan har ka dangana ka sauke manhajar a wayarka ko kuma ka lalube su a shafinsu ta intanet a www.africadreams.com.ng, inda a wannan shafi za ka ga dukkan waɗannan jerin bayanai da na kawo, kuma za ka iya sayan data cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali da 'yan kuɗin ka kalilan kamar da na jaddada maka bayanin a daidai wannan lokaci. Za ka zo kallon bidiyo a shafin Kurra, kada ka manta ka dangana wannan shafi ka sauke data mai sauƙin kuɗi ka zo ka kalli faifan bidiyo ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ni kan ina mutumi na ne Abi Jalo, yau dole in ba da cikin sa gaskiya. Ka san yin sallah ya kusa kuma ana maganar hoto ne duk Bauchi ba wanda ya kai shi. Duk kuma Bauchi zan je gaskiya yi sallah. To Abi Jalo, ina ka shiga kwana biyu? Yanzu zan cikin ka, na san ni mai laifi ne. Kwarai da gaske, duk da na san kana ɗaya daga cikin mutane da suke mun uzuri idan aka zo ga matakin wasu abubuwa, dan in na maka wani bayani kaga irin aikin da yake kaina zaka mun uzuri. Yawa, da fatan kana nan lafiya kuma da fatan an sha ruwan lafiya ya amarya. Kwarai da gaske mutanen ku duka a Barcelona shi ne tashi tsabar wayo, har amaryansa ma sai da ya haɗa su duka ya dangana suka kai su Barcelona gabaki ɗaya. To sallah ya kusa yanzu gaskiya, kuma ka san ni in dai zan zubo cin maganan hoto ake yi wai yawa baya kai. To dan Allah da Annabi ka zo mu sulhunta kanmu saboda lokacin ka yanzu ya zo mu ga yadda al'amarin zai kasance. Dan ka san sallan da ya wuce fa gaskiya ba mu samu an yi hoton nan ba saboda abubuwa, ni ma ban je bocin ba, amma yanzu kan ina nan insha Allah. Ka zo mu sulhunta kanmu kawai. Barcelona sun da kan ganiyar ai kuna ƙoƙari yanzu, ka zo mu dan yi labarin Barcelona kawai sai a wuce wajen. Kwarai da gaske Abi Jalo, ina maka fatan alheri. A Camp Nou, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, a nan malam na ga hotuna da aka wallafa a sassa daban-daban dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, sabon filin wasa na Camp Nou da ake shirin gabatarwa. Kai ka ga filin ƙwallo a wajen ne? Malam, an shigo da zamani filin wasa na Camp Nou.
Za a gina ƙayataccen filin wasa wanda magoya baya za su ji daɗin zuwa su kalli ƙwallo a wannan filin wasa ko shakka babu gaskiya. Ba na shugaban magoya bayan Barcelona sai da ya tura mu wannan hoto ya tambaye ni shin wannan shine filin wasa na Camp Nou da ake lissafin za a gabatar da shi? Nace masa ƙwarai kuwa, idan an kammala ginin haka zai koma. Tabbas dan a zuciyarsa na san ya ce wane Real Madrid, amma sai dai filin wasan Barcelona baya rubuwa ta sama, amma dai sun lulluɓe shi kan gaskiya. Filin zai ƙayatar ko shakka babu, daga zaran an karkare gina shi mutanen da za su je su kalli ƙwallo tabbas za su ce an kashe maƙudan kuɗaɗe, kuɗin filin gaskiya ci kuɗinsa. A dai faifayen bidiyo da na gani da hotuna da aka wallafa, gaskiya wannan filin wasa malam zai goga kafaɗa da filin Real Madrid da kuma wanda Metropolitano na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Atletico ta filin wasa dama sabo, Real Madrid ta gyara nata, Barcelona ne rage kuma ita ma yanzu ta ƙayatar da wannan filin wasa nata, wanda tabbas magoya ba idan suka ga wannan fili za su san cewar an cecere ni a wannan wuri ko shakka babu. Za mu jira mu ga shirin Barcelona shekara ta 2025, a nan ne ake sa ran za a karkare gyara wannan filin wasa domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ci gaba da murza leda a wannan filin wasa ko shakka babu. Za mu jira mu gani yanda shekara guda kenan ƙwarai kuwa. Kazalika har yanzu a Barcelona, ka san al'amarin da ya shafi maganin mai horaswa abu ne wanda yake ci cinyewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To bayani guda ɗaya na gaskiya shine ƙungiyar ta Barcelona yanzu ya tabbata cewar lissafin Joan Laporta ya karkare ga baki ɗaya akan yadda za a yi Barcelona ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, semi-finals kenan. Idan har ta kai ga wannan mataki, to a nan ne zai shiga aiki shi kuma wajen ganin cewar ya shawo kan Xavi Hernandez, ya tarere shi, ya gwada masa cewar suna buƙatar sa a kakar wasa mai zuwa domin ya ci gaba da aikin horas da ƙungiyar akalla ko nan da wani ɗan lokaci ne kafin ya lissafin barin ƙungiyar. A yanzu ba maganar shawo kansa, amma daga zaran an kai ga wannan wasan kusa da na ƙarshe, a nan ne za a yi nazarin yadda al'amura za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka san abin da yawa ba kuɗi, dole duk wanda za a kawo sai ya fahimci matakin da ƙungiyar take, an gwada masa cewa fa ba fa duk abin da yake buƙata za a kame ba. To Xavi Hernandez hakan yake haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, yana tafiyar da ƙungiyar, shi yasa suke so ya zauna. Dama matsalar da aka fuskanta a farkon kakar wasa zuwa matakin da ya furucin cewa zai bar aiki idan har wato ƙungiyar ta Barcelona aka karkare kakar wasa ta bana, to wannan matakin gwagwarmaya ne yawa. Shi yasa shi ma ya fusata yake ganin kamar ƙungiyar tana buƙatar canji kamar yadda ya faɗa. To yanzu kan ba maganar canji ake ba, ana maganar yadda za a samu mai horaswa da zai ci gaba da ɗan lallaba ƙungiyar ne. Ana tafiya a yadda ake, ana ƙoƙarin shawo kan lamura. Xavi Hernandez shine mutumin da ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ke nazarin yadda za a yi su ajiye shi a daidai wannan gabar ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ko shakka babu. Kazalika a gefe guda, akwai wani rahoto da ya fito da yake cewa ana lissafin za a yi musanyar ba ni gishiri in ba kamar da tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid kan ɗan wasa Robert Lewandowski. Kwarai kuwa da gaske abin da suke nazarin yi kenan a daidai wannan gabar. Joao Felix contragin sa na aro a Barcelona zai kare ƙarshen kakar wasa ta bana. To Barcelona tana lissafin shin ya za a yi abin ya zo ya kasance mata a matakin da take buƙata, shi za take tunanin ba da Robert Lewandowski. Atletico Madrid tana tunanin yanayin contragin dan wasan yadda yake tafiya shi Joao Felix, suna ganin a ƙarshe za su tafka asara, to shi yasa suke lissafin ɗan lokacin da aka ci ana tafiya yanzu Barcelona ta biya wasu 'yan kuɗaɗe domin ganin cewa an rage mata asara kan ɗan wasa Joao Felix ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. A daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Barcelona tana buƙatar wannan ɗan wasa Felix ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, amma ba sai dai akwai sarƙaƙiya a cikin lamarin ko shakka babu. Duk da cewar ɗan wasan yana da aniyar ci gaba da kasancewa ƙungiyar, kuma Barcelona an bayyana cewar aniyar ta ya karkare akan ta ma fi buƙatar Joao Felix ya zauna a cikin ƙungiyar akan ɗan wasa Joao Cancelo. To shi sa lissafin ya kasu mata kashi biyu. Nazarin ta gabaki ɗin ya riga da ya ƙare akan yadda za a yi ta shawo kan Atletico Madrid ta sulhunta wannan magana na contracting ɗan wasa Joao Felix ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka dai ji bayanai duk da wannan sarƙaƙiya, amma an bayyana cewa a koda yaushe a kowane lokaci Barcelona da Atletico Madrid ba iya shiga tsakaninsu domin suna samun maslaha tsakani, suna ƙulle yarjejeniya kuma ana wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Kisa ake tunanin abin yana iya yiwuwa a wani mataki idan har suka ci gaba da tafiya suna tattauna dangane da lamarin. Yarjejeniyan Antoine Griezmann ya je Barcelona ya dawo Atletico Madrid. Memphis Depay ya yi Barcelona ya koma Atletico Madrid. Ga Joao Felix daga Atletico ya dangana Barcelona. Tabbas suna samun mafita. Luis Suarez ma daga Barcelona ya je Atletico Madrid ɗin ko shakka babu. To kaga da alama ana samun maslaha tsakani kuma ana samun mafita. Amma bari mu jira mu ga lamarin Joao Felix da Robert Lewandowski inda ake lissafin wannan musanya na bani gishiri in ba kamar da tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ɗan wasa Rafinha.
Wanda an bayyana cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ake nazari a Barcelona cewar za a cefanar da shi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa domin ganin cewar an buɗe ƙofa, an ɗan rage wasu abubuwa, an ka 'yan wasan da ake buƙata. Rafinha ba shi da aniyar barin Barcelona kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar gaskiya. Ko na minti guda baya da wannan lissafi na cewar zai ɗauki jakarsa ya bar Barcelona, saboda ya fi so, kamar yadda bayanan suka nuna, ya murza leda ƙungiyar da yake mafarkin takawa leda a tarihinsa na murza leda akan ya tafi wata ƙungiya ya samu maƙudan kuɗaɗe. Shi kuma lissafinsa kenan dangane da wannan lamari na kontragi da kuma gwagwarmayar da ƙungiyar ta Barcelona take yi a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Rafinha da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yadda za ta kasance a daidai wannan gabar, duba da cewar ɗan wasan ba da alama zaman sa zai yi ya ci gaba da taka wasa kamar yadda ya kamata a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Akwai sabon tsari da ake so a sa halewa na satar gida ƙwarai da gaske a duka manyan gasanni, dan an ma sa hali a gwada tsarin na satar gidan domin ganin cewar an samu tabbaci an kuma ba da dama a fara amfani da shi. Satar gidan zai zo da sabon tsari ba, saboda yanzu an lissafin sai idan har jikin ɗan wasa gaba ɗaya ya wuce ɗan wasan baya da yake tsare gidansa tukunna zai zama satar gida. In dai har akwai wani alama da ya nuna cewar ɗan wasan bai gama wuce ɗan wasan baya ba, to babu satar gida ko mun kaɗan ɗinsa kuwa. Allah ya sa ƙarshen takalmin sai manta, billahi lazi ba za a ba da satar gida ba. Ai kaga hoton yanzu ƙwarai da gaske. To wannan hoto da kake gani shine yake nuna maka cewar sabon tsarin da za a kana satar gida kenan. Idan har ɗan wasan da yake ƙoƙarin kai hari jikinsa bai gama wuce ɗan wasan baya ba gabaki ɗaya, to ko akwai tashin hankali na ga maka. Dan babu yanda za a yi a ce an kashe wannan ƙwallo idan aka zira ta. Kakar wasa mai zuwa akwai muhawara da yawa da za a tafka, dan ka san irin waɗannan abubuwan su suke kawo muhawara, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai a yi ta rantsa-rantsan gaya maka, a yi ta sharhi, a yi ta dogon bayani akan wani abu kalilan da ya faru, wanda wannan zamani da muka samu kanmu a ciki na na'urori shi ke ja wannan tashin hankali. Kaga a zamanin da an cutan ake ma cikin kwanciyar hankali ake, ba wanda ma damu. Yawa an cuce ku babu wanda zai bi muku kadu, babu wani dogon bayani, kawai an wuce wajen, an wuce wajen, shikenan. Amma yanzu mallam an yi ta bincike kenan, a ɗauko kamarori a saka nan, a ɗauki wannan gefen, a ɗauki wancan, duk dai abin da yawa. Mu ma kan masu sharhi wahala muke sha wani matakin, sai ka zauna ka yi ta kallon abu, ka yi ta nazari, ka ji abin da wancan alƙalin wasan ya faɗa, ka ji duk dai wahalar da yawa fa, wallahi da yawa. Sai dai godiya kawai, Allah ya ci gaba da ba mu juriyan ƙwarewa, muna dagewa muna aikin kawai, shine abin da za mu ci a daidai wannan lokaci. A Manchester United ci gaba take samu daga kowane sassa dangane da raunukan 'yan wasa, tunda ya riga tabbata cewar Lisandro Martinez an ga hotonsa da ƙwallo a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina yana murza atisaye tare da Togar. Kamar yadda ka sani, Lisandro Martinez ya tafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina domin ganin cewar sun yi wannan atisaye tare da tunkarin wasanni tare da shi, duk da cewar ba zai murza wasannin ba, amma ana sa ran daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe Lisandro Martinez zai koma fagen daga wa Manchester United. Ƙasar Argentina tana shirin tunkarin wato gasar cin kofin Copa America, kisa ta ɗauki Lisandro Martinez saboda tana da fatan lashe wannan gasa, ya je atisaye tare da togar 'yan wasan don ya san shirin da suke da shi na tunkarin wasanni a wannan gasa na cin kofin wato nahiyar Amurka a daidai wannan lokaci, Copa America, ƙwarai da gaske. Kazalika shi ma Alejandro Garnacho, abokin Lisandro Martinez wanda suke sansanin ƙasar Argentina tare, ƙwarai kwa da gaske ɗan wasa ne wanda a halin yanzu fa dan mun kama maka bayanai Madrid tana zuwarcin sa, ai tana da sha'awar ɗaukan sa. To yanzu bayanan sun nuna cewa shi ma ɗan wasa wato Alejandro Garnacho yana da sha'awar murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma ba yanzu ba, sai wani ɗan lokaci nan gaba a cikin tarihinsa na murza leda yake sa ran cewar zai dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, shi ma ya sanya rigar ƙungiyar ya taka leda. Cristiano Ronaldo ke bi shi yasa ban ga laifinsa ba, amma kamar yadda ya faɗa yanzu ya yi wuri gaskiya, ya ƙara haƙuri, ya ƙara girma a Manchester United ɗin, ya bari kamar ya kai shi ma shekara 24 kamar yadda gogan nasa Cristiano Ronaldo yi, daga nan sai ya tsallake sai ya dangana ƙungiyar ta Real Madrid ya ci gaba da murza mata leda tunda abin da yake buƙata kenan a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa wato Alejandro Garnacho da Manchester United yadda zai kasance. Bari in sha ruwan zafi na nima. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci kan Alejandro Garnacho da kuma Lisandro Martinez, amma mu tsaya har yanzu a Manchester United ɗin. Luke Shaw shi ma yana nan tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila suna atisaye tare. Duka dai shirin tunkarin gasar cin kofin Euro da kuma gasar cin kofin Copa America. Kai, ina tunanin idan an karkare kakan wasa mutum zai dan samu ya huta ba. Ƙwarai da gaske, sai dai ka ɗan bincika labaran Kasuwar 'yan wasa a wuce wajen, amma waɗannan gasanni ba za su bar ka huta ba. Ka dinga bincike kenan kamar ana kakan wasa, ka dinga kallon ƙwallo. Gasar Euro tana nan, gasar cin kofin Copa America tana nan. Akwai daɗi kan za a kalli ƙwallo a ji daɗi, amma binciken ne mallam ka bari kawai. Billahi lazi abin da yawa abin sai a hankali. Amma bari mu jira mu ga gasar cin kofin Euro yadda zai kasance, duba da cewar jerin ƙungiyoyin suna ta shirin tunkarar juna, kuma nan ba da jima ba akwai babban wasa da zai zo tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, wanda za a murza wannan wasa ne a ƙasar Ingila domin ganin cewar duka jerin ƙungiyoyin sun ci gaba da karkare shirye-shiryensu na tunkarar juna a gasar wato manyan gasanni da ke tafe a gabansa a daidai wannan gabar. Ƙasar Brazil gasar Copa America, ƙasar Ingila gasar cin kofin Euro da yake tafi a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Makomar mai horaswa Erik ten Hag a Manchester United bayani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kwarai da gaske, saboda har yanzu akwai bayanan da suke nuna cewar makomar wannan mai horaswa babu tabbas a kanta. Amma dai bayanan da suka fito a daidai wannan lokaci sun nuna cewar mai horaswa Erik ten Hag shi ma karan kansa ya sani ba shi da tabbacin cewa wannan aiki nasa ne a ƙarshen kakar wasa ta bana. Duk da cewar yana sane har yanzu Sir Jim Ratcliffe da mutanensa ba su yanke hukuncin kan cewa za a sallame shi daga cikin ƙungiyar ko a'a ba. An bayyana cewar duk da waɗannan bayanai, ƙwarai da gaske mai horaswa Erik ten Hag ya kasance a cikin togar mutane wanda suke aiki na shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ya kasance a cikin mutane wanda suke shirin tunkaran wasanni da Manchester United za ta murza na share fage kafin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Kwarai da gaske, amma dai har yanzu babu inda aka bashi tabbacin cewa shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Ina ga ba sa so su bashi tabbas ne saboda kada ya sake jikinsa, amma zai yi wuya a ce kakar wasan 2024 zuwa 2025 ta kama Erik ten Hag ya baya aikin Manchester United gaskiya. United tana buƙatar sa a wannan matakin kamar yadda na faɗa jiya. Babu yadda za a yi ka kalli bayanin mai horaswa Erik ten Hag wai ka ce Manchester United ta sallame shi, to waye za ta kawo? Tana maganan ba kuɗi. Kuma lissafin yanzu da ake yi shi ne idan har United za ta sallami Erik ten Hag, za ta biya shi kuɗin sallama sama da fam miliyan 10. To ƙungiyar da take yunkuri na ganin ta ɗan tattara kuɗin da take da shi ta yi tattalin su domin ganin cewa ta ce fano ɗan wasan da take buƙata, sai kuma ta yi lissafin sallaman mutanen da za ta ba su kusan fam miliyan 10. Ai kaga abin babu amfani. Kuma wannan Sir Dave Brailsford ɗin mutum ne wanda yake da nazari da hangen nesa da kuma kallon abubuwa da kyau, tare da Umar Barada. Duk suna kallon abubuwa, suna hangen nesa, suna nazari, saboda suna da mutane a kewaye da su wanda suka san shiga da fitan abubuwa irin waɗannan. Sallama Erik ten Hag ba abu ne wanda Manchester United ya kamata tana kallon sa ba a daidai wannan lokaci gaskiya. Duk da cewar Sir Jim Ratcliffe din an bayyana cewar sallaman Erik ten Hag din yana ganin tabbas zai ja matsala ƙungiyar ta Manchester United saboda wannan al'amari da ya shafi maganin kuɗaɗen shiga a cikin ƙungiyar a yunkurin da suke na ganin cewa sun farfaɗo da ƙarshen ƙungiyar a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, sun ce fano 'yan wasa masu nagarta. Sir Dave Brailsford an bayyana cewar shi yana kallon al'amarin da ya shafi maganin mai horaswa ma gaba ɗaya matsayin abu mai matuƙar muhimmanci, saboda shi ne da suke gani mutum mai muhimmanci wanda zai tallafa ƙungiyar ta farfaɗo ta taka rawar da ya dace. To yanzu waye za ku kawo ba Ten Hag ba? Guardiola za ku karɓo daga Manchester City? Kun san ƙarya kuke yi. Tsakani da Allah ne. A to shine, amma ku riƙe wannan Ten Hag ɗin. Ni na ba ku shawara. Sun manya ina IV mutanen Manchester United shugabannin gwaba da shi da sarkin yaƙin sa. Ƙwarai ku da gaske ku riƙe mai horaswa Erik ten Hag. Ma razu kam ina shiga ne kam. Yana nan kuwa Gambo Umar, saboda kun ɗan ci Liverpool ɗin ma shikenan, ko kuna ganin wani yaya Idris dan adawan Arsenal. Ina Mahmud Garba ne mutanen Manchester United, kai waɗanda suke ƙasar Saudi nan ku dinga mana addu'a ba. Ƙwarai da gaske ku ga ɗakin Ka'aba, ku dinga dafa ɗakin Ka'aba kuna saka mu gaba ɗaya a cikin addu'a daidai wannan lokaci, saboda kuma muna buƙatar addu'ar nan. Ƙwarai specifically ma ku dinga kiran shafin kurra, ƙwarai ku jaddada kurra kurra, abin da muke buƙata kenan. Jama'a su ƙaru kawai, kowa ya zo a ci gaba da tafiya da shi, ba za mu ba ku kunya ba insha Allah sosai ma kuwa. A Manchester United har yanzu ka san su in dai gwagwarmaya ne ba wanda ya kai su, shi yasa labarin su yafi na kowa yawa. Billahi lazi ana hutun wasannin ƙasashen mama babu sauƙi. Abin da zai baka mamaki shine wannan abun kunya ne ma. Likitocin ƙungiyar ta Manchester United sun dubi lafiyan Henrique Carlos Casemiro na ƙasar Brazil a lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A wannan lokaci da aka dubi raunin ɗan wasan, aka dubi lafiyarsa, yana yayi korafin cewa yana ɗauke da rauni, yana jin zafi a kafarsa. Aka bincika, aka bincika, likitoci suka ce ba komai, suka ce zai iya murzale da akarawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kai, Casemiro abin ya dame shi, sai.
Yanke hukuncin kawai bari ya tuntuɓi ɗaya daga cikin tsofin likitocinsa wanda suka duba shi a wato shekarar da ta gabata, lokacin ko a wannan shekarar, saboda lokacin da ya fara samun wannan rauni da ana tunanin ma sai an masa tiyata. Wannan rauni ne sa shi ɗauki wannan dogon lokaci baya murza leda Manchester United. To shi yasa ya tuntuɓi wannan likita wanda ya duba shi, ya masa bayani ga yadda abin ya kasance. Mutumin yana birnin Barcelona ne. Da Casemiro ya ji aka duba kafa, sai aka ce masa akwai rauni. Kwarai da gaske suka ce akwai rauni a cikin kafan Casemiro, kuma idan da ya kuskura ya saka takalmi ya shiga filin wasa a karawa da Liverpool, sai dai ya ban kwana da kakar wasa ta bana, wataƙila gasar Copa America ma ba za a yi da shi ba. To ka duba fa likitoci wanda aka kawo saboda aikin su, ka gani wai raunin dan wasa ma ba sa gani. Manchester United kenan, abin su sai suna ga maka fa. Billahi lazi yasa suka wani abin sai dai kawai mu kalle su mu shiru, saboda lamarin su sai su kadai iyakacin su ne za su iya wannan abin, kuma babba abin ma ko mamaki baya ba su. Irin waɗannan wurare ne Sir Jim Ratcliffe ya kamata ya dinga zuba ido yana kallo. Duk wanda ya irin wannan shirmen a wannan matakin, a ɗauki jakansa a danka masa ita, ko yana so ko baya so, ko ya kwashe kayansa ko bai kwashe bai, fita ya ba da waje, dan ba shi da wani amfanin zama a cikin ƙungiyar gaskiya. Dan wasa ya samu raunin da zai kawo ƙarshen kakar wasansa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da waɗannan likitoci wanda fa tabbas suna kawo koma baya wa Erik ten Hag, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da mai horar da ita Erik ten Hag tare da wato wannan mutumi dan wasa Henrique Carlos Casemiro, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, abokiyar hamayyarta. A Manchester City an bayyana cewa akwai yiwuwar za a iya dakatar da ƙungiyar daga murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea baki ɗaya. Wanda Chelsea ana ganin idan har aka same su da laifuka da ake tuhuman su da shi na karya dokoki da aka sanya a gasar ajin Premier da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta sanya, to tabbas za a iya koran su daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Pep Guardiola dole ya shiga shafin sanku, kuma abin da zai baka mamaki shine ko shafin Madrid ne na ga sun wallafa wannan labarin. Sai na ɗan ƙara dogon bincike na akai, sai na gano cewa fa tabbas haka abin yake. Abin ya ɗore min kai ne ma. Billahi lazi shafin Real Madrid ba. Shafin Real Madrid ne suka wallafa wannan bayani, suka ce ga abin da ake lissafa dan ka san yanzu tunda aka saka su a rukuni guda a gasar cin kofin zakaru, shikenan kowa jikinsa yayi la'asar saboda ya san akwai tashin hankali. Amma ba idan ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar, tashin hankalinka tabbas zai ragu idan har wai matsalanka na rashin lafiya ne a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka sauƙi dangane da jerin bayanai, maganar da ya shafi maganar rashin lafiya baki ɗaya. Duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine insha Allah idan ka je zaka samu sauƙi dangane da kowane irin cuta kake fama da shi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganinsa mai nagarta, maganinsa mai amfani, ga tasiri ga kuma taka rawar da ya dace wajen ganin cewar ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka. Insha Allah idan har ka mallaki wannan magani zaka ji daɗin sa. Maganin mi'a biyu magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Akwai maganin Red Lion a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In har matsalan ka wai ta gaba ne, matsalan gaba kana namiji, ka je wannan shago da Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu damuwarka. In Allah yadda idan aka baka wannan magani ko aka maka wani haɗi mai kyau, zaka zo kai godiya saboda rawar da wannan magani zai taka ma wajen ganin cewar fa kai ma fa tabbas ka farfaɗo, ka ci gaba da taka rawar da ya dace. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi wajen matsalan hawan jini. Maganin hawan jini na nan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai cutar hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka. Ko cutar kansa ne matsalan ka, in dai wai kansa kake fama da shi, ka gwagwarmaya a asibiti abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga matsalar ka. Ko ciwon koda ne, ana ta tashi faɗa akan maganar ciwon koda, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ciwon koda ne damuwanka. In Allah idan aka baka magunguna masu nagarta daga wannan shago, zaka zo kai godiya. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Lokacin watan Ramadana lokaci wanda mutane suke gwagwarmaya da cutar ulcer, ko shakka babu. Ka je wannan shago ka ce musu kai matsalan ka ulcer ne. In Allah idan aka baka waɗannan magunguna masu nagarta daga wannan shago, zaka zo kai godiya saboda irin rawar da za su taka ma wajen ganin cewa ka ban kwana da wannan cuta na ulcer, ka kuma ci gaba da yin azumin ka cikin kwanciyar hankali. 08025307274 ko 07033773112 su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar domin ganin cewa fa tabbas ka mallaki magungunan su masu nagarta. Insha Allah domin ka farfaɗo ka ci gaba da taka rawar da ya dace a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan, shagon da yake kama maka magunguna masu nagarta, magunguna masu amfani. Basir ne, ɗan Kano ne ko mai tsiro, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ko kana fama da wata matsala wanda an ki abu ya ki ci ya ki cinyewa, an ji asibiti, asma ne ko menene, yan duk ka je ka gaya musu kawai, insha Allah zaka zo kai godiya. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewar magoya bayan ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea su ne suka rubuta takarda a hukumance wa shugabannin ƙungiyar, musamman Todd Boehly. An bayyana cewar takardar tana ɗauke da wato sako na musamman wanda aka tura wa Todd Boehly a daidai wannan lokaci a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Takardar dai an bayyana cewar ta ba da bayani wa Todd Boehly dangane da koma baya da ƙungiyar take fuskanta a daidai wannan lokaci, musamman rashin yadda tsakanin magoya baya da kuma wato wannan mahukunta a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sun bayyana damuwarsu dangane da al'amarin da ya shafi maganin wato yanayin yadda ƙungiyar take zama abin dariya ga mutane, tare da jaddada cewa ba wa mu'amala mai kyau tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma mahukunta cikin ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. Akwai matsala sosai kamar yadda mutanen suka nuna wanda suka rubuta wannan takarda, inda suka bayyana cewa babu wani mu'amala mai kyau ko magana mai kyau tsakanin magoya baya. Sun jaddada wannan bayani ko shakka babu. Kuma tuni aka gargaɗi mahukunta a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na cewa akwai matsala idan har ba su shawo kan wannan lamari ba. Sosai ma kuwa bari mu jira mu ga yunkurin da za su yi to na ganin cewa sun shawo kan waɗannan lamura na wannan takarda da mahukunta aka rubuta musu kuma suka same ta. Bari mu jira mu ga abin da za su yi. Akwai dai gwagwarmaya kan a cikin Chelsea wanda magoya bayan suna nuna ɓacin ransu ne, amma an fara samun ci gaba ai. Ku kwantar da hankalinku. A Real Madrid ya tabbata cewa an yi wa mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tiyata. Thibaut Courtois an masa sabon tiyata bayan tiyatar da aka masa lokacin da ya samu raunin farko a gwiwarsa, inda yanzu ya tabbata cewa ana lissafin watanni 2 ne cif kafin mai tsaron raga Thibaut Courtois ya dawo ya ci gaba da yin atisaye kafin a tabbatar da matakin da rauninsa zai kasance ya kuma ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Abin akwai takaici kam, amma dai Thibaut Courtois yanzu ya tabbata cewa wannan rauni nasa ya kama masa koma baya sosai a cikin yunkurin da yake na ganin ya damar zale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kuma bayani na gaskiya shine mai tsaron raga Lunin duk shi ya ci riban wannan lamari. Yanzu gashi mun san Lunin saboda irin rawar da yake takawa. Kuma Real Madrid din an bayyana cewa bata ɓata lokaci ba, yanzu ta riga ta shiga tattaunawar sabon kontragi da mai tsaron raga Lunin, saboda suna ganin yanzu kan Lunin ya riga da ya sanya kansa a cikin matakin manyan masu tsaron raga wanda ake yarjejeniya da su a duniyar ƙwallon kafa, ake maganar su. Shi za su ke lissafin bashi wannan sabon kontragi domin ganin cewa ya ci gaba da tsayin raga ƙungiyar. Ya cancanta. In ka tambaye zan ce maka ya cancanta 100% gaskiya, saboda Lunin ya yi ƙoƙari sosai, ya taka rawa 100%, ya tallafa wa tawagar Real Madrid ta cimma burikanta a wannan kakar wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar zakaru, saman teburin gasar da Liga. Duka da Lunin aka yi wannan dogon tafiya ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a gefe guda a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ɗan wasa Eder Militao wanda yake fama da raunuka, ko in ce wanda yake fama shi ma da irin raunin Thibaut Courtois, shi kan abin nasa yana tafiya daidai. Dan akwai wani wasa dama da na gaya maka wanda aka shirya domin ganin cewa an gwada lafiyar Thibaut Courtois da Eder Militao. Courtois ya koma, amma Eder Militao an bayyana cewa ya buga wannan wasa gabaki ɗaya. Duk da cewar ɗan wasan ana ganin yana buƙatar ƙarin atisaye domin ya ƙara murmurewa ya ci gaba da tunkaran wasanni, amma an bayyana cewa wannan gwiwa nasa babu wata matsala, ya riga ya karkare murmurewa. Kawai na buƙatar ƙarin atisaye ne a jikinsa domin ya kai matakin da ƙungiyar take buƙata domin su ci gaba da tunkaran wasanni a 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma dai ya karkare duka wani murmurewa a cikin wannan gwiwa nasa domin ganin cewar ya ci gaba da tunkaran wasanni. Kazalika a gefe guda shi ma ɗan wasa Vinicius Junior an bayyana cewa akwai sabon mai horaswa da Real Madrid ta bashi shi kaɗai domin ganin cewar ya inganta yanayin yadda yake tunkaran abubuwa a cikin filin wasa. Wannan muhawara da yake tafkawa da alƙalan wasa, hayaniyan da ake da shi a filin wasa da mutane, an bashi wannan mai tsaron raga domin ganin cewa ya inganta wannan ɓangare nasa ne fafata wasa da yake yana buƙata. Kullum kana muhawara da alƙalan wasa, katin yau daban na gobe daban, kana faɗa da masu horaswa na ƙungiyoyi, kana faɗa da 'yan wasa, duk kai kare abin bai maka yawa ba kuma kana buga wasa. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A Real Madrid din an bayyana cewar a halin yanzu Thierry Henry a tattaunawa da ya da manema labarai da aka masa tambaya dangane da menene za su yi bayan yanzu da Florentino Perez ya lashe takobin cewar babu dan wasan Real Madrid da zai dangana gasar cin kofin Olympics. Ya bayyana cewar ba za su yi shiru su naɗa kafa Su ce wai za su jira su ga abin da al'amari zai ba ko kuma a'a su haƙura ba. Ya ce za su fita su je su samu Florentino Perez, za su yi yunƙuri na ganin cewa sun tura saƙon email in ya dawo da shi sosai ma ko sai ko su ga yadda za a zauna domin ganin cewa sun riga sun roƙi Florentino Perez akan yadda za a shawo kan lamarin a kuma bar Kylian Mbappe akalla ko shi kaɗai ne ya dangana gasar cin kofin Olympics a ƙasar Faransa. Ba zai dawo ba. Billahi lazi ba zai yadda ba. Ni na san halin Perez gangan, babu abin da zai tashi yadda ya wannan abin tare da shi. Kun sani mun sani ƙwarai ko da gaske, amma bari mu jira mu ga Thierry Henry da ƙungiyar ta ƙasar Faransa yunkurin da za su yi na ganin cewa sun shawo kan lamura a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A Arsenal ya tabbata cewar dan wasan baya Takehiro Tomiyasu ya rantaba hannu akan sabon kontragi a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan kontragi ana hasashen cewar shekara ta 2027 shine inda wannan sabon kontragi zai kai dan wasa Takehiro Tomiyasu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal tana ƙoƙari gaskiya wajen sabunta kontragin 'yan wasa masu matuƙar muhimmanci sosai ma kuwa, saboda 'yan wasan tabbas 'yan wasa ne masu nagarta. A wata 18 da suka gabata Arsenal ta sabunta kontragin 'yan wasa tara a cikin togar 'yan wasanta na farko gabaki ɗaya da kuma waɗanda suke benci. 'Yan wasa irin su William Saliba, Gabriel Magalhaes da ma shi karan kansa Ben White, ga yanzu Takehiro Tomiyasu duka sun sabunta kontragi a ɓangaren tsaron baya. Tsakiyar fili Martin Odegaard kontraginsa gengen sabuwa ce, ga Gabriel Martinelli ga kuma ɗan wasa wato Bukayo Saka da Reiss Nelson duka sun sabunta kontraginsa a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ya nuna maka cewa 'yan wasan ana tabbatar musu da muhimmancin su, yasa ake ƙara ɗaure su a sabon kontragi domin su ci gaba da murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin a 'yan kwanaki masu zuwa. Saura Mikel Arteta. Kwarai ko kar ku suya kuma kar ku tuya ku manta da man gyaɗa. Idan ba ku sabunta kontragin Arteta ba aikin banza kuka yi sosai ma ku, saboda bayan da za a yi yanzu ya tafi bar wannan aiki da ya fara yi, babban aiki a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gaskiya. Mu tsallake bayanan nan mu dangana Liverpool. Su Jamila Muhammad sarauniyar Liverpool hankalinta baya kwanciya yanzu dangane da komai, duk da ana hutun wasannin ƙasashe, amma dai na ga alama kamar ta fi so a dawo a ci gaba da murza wasannin dan abin yana jikinta ne yanzu sosai ma kuwa. Bari mu gani gasar Europa kan za ku iya lashe ta kun dage, amma banda gasar cin kofin Premier dan Manchester City da Arsenal ba za su bar ku ci wannan kofi cikin kwanciyar hankali ba. Bayanin da yake fitowa da Liverpool ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta ce fano sabon daraktan wasanni a cikin togarta. An bayyana cewa Robert Hughes a daidai wannan lokaci shine mutumi wanda ya sabunta ko in ce ya zama sabon daraktan wasanni a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wannan mutum ya taka rawa a duniyar ƙwallon kafa musamman ƙasar Ingila, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, AFC Bournemouth dan yi aiki. Shine mutumin da ya fara hango ƙungiyar ta AFC Bournemouth dan wasa Dominic Solanke lokacin da ya tabbata cewa ba zai iya ƙwallo a Liverpool ba. Ya ɗauko Nathan Ake wa Bournemouth, ya ɗauko David Brooks, Aaron Ramsdale duk shi kai su ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. Kuma ya yunkurin cefano Andy Robertson ma Bournemouth din tare da Harvey Elliott da kuma Joe Gomez, wanda duka a ƙarshe suka dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Tabbas samun wannan mutum yana da matuƙar muhimmanci a wannan matakin da ƙungiyar ta Liverpool Jurgen Klopp zai bar ƙungiyar, saboda suna buƙatar mutane su zo su yi aiki tukuru. Kwarai da gaske gashi ma Edwards wanda ya dawo akan lokacin da ya dace gaskiya. Kuma an bayyana cewa waɗannan mutane biyu yanzu lokaci da za su haɗa kansu guri guda domin ganin cewar sun san yadda za a yi Liverpool ɗin ta kawo sabon mai horaswa wanda zai shiga cikin togar ya tallafa mata na ganin ta cimma burkanta. Xabi Alonso shine kan gaba, amma har yanzu babu wani bayani a hukumance da ya nuna cewa suna tattauna da Xabi Alonso, amma dai samun shi Hughes a gefe guda tare da Edwards shine abin zai ƙara tafiya yadda suke buƙata, saboda dama su ne ake jira su zo kafin Liverpool ɗin ta shiga aiki wajen ganin yadda za a yi ta kawo wannan sabon mai horaswa da take buƙata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani inda lamarin ta zai kasance. Mu karkare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda tuni ya tabbata cewa jami'in dan wasa Goncalo Ramos, Jorge Mendes ya shiga lissafin yadda za a yi ya ba da aron dan wasa Goncalo Ramos su ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan domin ya maye gurbin Olivier Giroud na ƙungiyar ta wato AC Milan. Dan Olivier Giroud ana lissafin zai dangana gasar cin kofin MLS ne ta ƙasar Amurka domin ya ci gaba da murza lida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi ma dan wasa Luis Diaz an bayyana cewa tuni ƙungiyar ta PSG ta tuntuɓi wato jami'insa domin ganin cewa an tattauna yadda za a iya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Liverpool tana ƙara jajircewa cewa ba ta buƙatar wannan ɗan wasa, amma bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kai an bayyana cewa tana ƙara jajircewa ba ta da shirin cefanar da wannan ɗan wasa, amma ƙungiyar ta PSG tana lissafin idan har ya ki amincewa to tabbas Za ta dangana domin ganin cewa ta ce fano 'yan wasa mashahurai masu nagarta, masu kyau, wanda suka fi shi ƙarancin shekaru, kuma wanda za su ba tawagar abin da ya fi wanda Luis Diaz zai bayar. Za mu jira mu ga yadda lamarin Luis Campos zai kasance a wannan yunkuri nasa. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna buƙatar kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.